رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na cikin garin Azare, ƙaramar hukuma ta Katagun, mun haɗu wannan ƙofa gida ta Alhaji Baba Kafinta don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. Yau 7 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 4, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2022. Mun haɗu wannan kowa gida ta Alhaji Baba Kahinta, muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Kuma muna mazuriyarsa addu'a da suka ɗauko irin aiki nashi, kada Allah ya gajiyar da su, Allah ya tara mu da mu da su cikin rahamarsa. Mun haɗu wannan ƙofar gida don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin karantawa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda a Sheikh Ismail Idris ya kafa. Muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah biya shi da gidan aljanna. Babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah biya shi da gidan aljanna. Malamai da suka yi kira zuwa ga addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya na musulmi, da musulmi da suka rasu tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalamu har zuwa yau, muna fatan Allah ji kansu da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. A Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayi na reshe har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare, muna fatar Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da imani, Allah ya taya musu cikin al'amuransu, Allah kada ya basu da dubarar kansu. Duk wanda ke taimaka ma wannan addini da damar da Allah ya bashi, damar nan ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatar duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya muna cikin al'amuranmu, Allah kada ya ba mu da dubarar kanmu. Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, muna fatar Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da niyoyinsu na alkhairi, Allah kada ya ba su da dubarar kansu, Allah ya iya musu, Allah ya ba su iko su yi muna adalci. Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa musamman a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya mu kowa bukatarsa ta alkhairi. Marasa lafiya daga cikin mu waɗanda suke kwance a cikin gidaje da waɗanda suke tafiya da rashin lafiya da waɗanda suke kwance a asibitoci, muna fatan duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laifukan mu da suka gabata. In ba manta ba, muna cikin Suratul Namli, kuma mun sani surar tana karantar da mu mai da hankula zuwa ga Allah. Wato ko da Allah ya cusa ma mutum wani abu ko kayi mahalkin wani abu, ba za ka aikata ba sai ka wato gwada shi da shari'a, in ka ga ya dace sannan ka aikata. Don haka ka kawo muna kisoshin wayannan annabawa guda biyar. Mun ji na farko shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mun ji na biyu shine Annabi Dawud da Annabi Sulaiman. To ga na uku za mu ji yanzu, shine wato Annabi Salihu alaihi salatu wassalam tare da mutanensa. Duk da na gaya muku cewa an kawo su takaice-takaice ne, saboda za ka tarar da ka bi wasu surorin za ka tarar da kisoshin cikakku a wayannan wuraren. So shi na sa akan kawo su wani lokaci takaice-takaice. To shi ne Allah maɗaukin sarki ya ce mai:
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
To na uku su shine Annabi Salihu alaihi salam. Shine Allah ke ba mu labari shi kuma irin yadda ya yi da mutanensa. Allah ya ce: wala kada arsalna ila samuda akhahum saliha. Allah ya ce hakika mu aika mu samudawa, wato sunan kabila ne, ya ce mun aika ma samudawa dan uwansu Annabi Salihu alaihi salam.
Ya ce ani abudullaha, ku bauta ma Allah, ku kaɗaita shi a wurin bauta. Da ya kira su zuwa ga su dawo su bauta ma Allah shi kaɗai, fa idahum fariqan yaqtasimuna, sai ga su sun kasu kashi biyu, suna husuma, suna jayayya da juna, fiddini, cikin al'amarin addini. Fariqun mu'minun min hini irsalihi ilaihim, wayansu yankin suka zama muminai nan take lokacin da aka aiko shi zuwa gare su. Wa fariqun kafiruna kazzabun, wayansu kuma suka kafirce, suka butulce, suka karyata abin da Allah ya aiko Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. To dama haka al'amari ke kasancewa, duk lokacin da gaskiya ta bayyana, mutane sukan kasu kashi uku. Kashi ɗaya su yadda su bi abin da aka zo da shi, kashi ɗaya kuma su karyata, kashi ɗaya kuma su zama 'yan ba ruwanmu. Ba haka abubuwa suke ba? To amma za ka tarar da sun yi karkata wurin miyagu ko 'yan ba ruwanmu nan. To Allah ya sauka. To me ya faru?
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
To wayannan mutane Annabi Salihu ya tarar da sun kasu haka kashi uku. To amma duk da haka sai ya tsaya ya kira su, ya ce su dawo su kaɗaita Allah, su bauta ma Allah shi kaɗai. In ba su yi imanin nan suka dawo ma Allah ba, daga ƙarshe fa Allah zai kama su da azaba. Qalal mukazzibina, wayanda suka karyata ya suka ce, qala lil mukazzibina, sai ya ce ma wayannan da suka karyata din, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tastajiluna bis sayyi'ati qabla al hasanati, don me kuke gaugawan neman azaba gabanin rahama? Ai su kultun, yayin da suka wayi gari kuka ce, in kana ma ataita na bihi haqqan fa'atina bil azab. Suka ce in dai abin da ka gaya ka zo muna da shi ɗin nan gaskiya ne, daga wurin Allah ne, to Allah naka ma ya kawo muna azaba. Mafi yawancin annabawa an gaya musu haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yadda suka ce mai, suka ce har ma addu'a suka yi, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin ali. Kaji fa, ka san kairi dan takiye ne. Wai addu'a fa, Allah wai in wannan abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne daga wurinka, to kayo muna ruwan duwatsu daga sama. In aka yi ruwan duwatsu, malam, wa zai kwanta daki? Duk inda ka shiga ka ɓoye za ka sha wuya. Don ducin nan wani ƙato ya faɗo ma mutum, ba shi kenan ba, ya gama aiki. In kuma Allah ya ga dama dama, ba mutuwa hannun shi take ba, ya hana a mutu. Ina za ku je ku shiga ku ɓoye? Ko ruwan kankara aka yi wa mutane, irin kankaran nan mai nauyi, ba duk kana can cikin ɗaki kwance ba da silin da komi da tiles da interlock ɗin nan, ba sai ta fasa shi ba kawai. Abun nan me ake ce mashi, wannan da
POP.
POP. Ya tafasa shi kawai ta cin maka can. Kana kwance kawai cikin bisa gadonka ka ji kankara ta faɗo ta rabke ka. To amma ka ji wasu addu'a suka yi, suka ce wai in dai gaskiya ne ma, madadin su ce Allah to ka shiryar da mu in gaskiya ne ko? To amma ya suka ce wai to wai a yi musu ruwan duwatsu daga sama. Suka ce kai a witina bi azabin alim, in ma akwai wata azaba da ta yi ruwan duwatsu to a zo da ita. Kai dan adam malam, Allah ya sauwaka. Allah ya ce a'a, to ai Allah bai kasance yana musu azaba ba kai kana cikin su. Kuma Allah bai kasance yana musu azaba ba cikin su akwai masu istighfari. Ka gani? Amma ka san dai izgili dai ya kai kan ko? Allah ya sauwaka. To don hakan ga su haka suka ce ma Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, suka ce shine yake musu magana, ya ce don me kuke gaugawa miyagun mugun abu ya same ku gabanin ku nemi rahamar Ubangiji? Ina ma da kun je kun yi istighfari kun nemi rahamar Allah, da ai wannan ya yi muku bisa ga ku nemi azaba ma kanku. Kaga dai annabawa suna tausaya ma al'ummarsu. To me ya faru?
قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Duk waga magana da Annabi Salihu ya yi musu, kalu sai suka ce ɗayyar na bika, kai mu fa muna shi umci da kai.
Kawai ka kawo muna ɗan gashi, muna zaune lamun lahiyar mu, ka zo da wannan abun nan da ka fitine mu, gashi nan ka kawo duk abinci ya yi wahala, kuɗi sun yi wahala, mutane sun shiga cikin matsaloli daban-daban, kai ka zo muna da wannan. Irin da yadda kuka ga yanzu ana yi. Hey, Buhariya ko? Wai akwai Buhariya, ina Buhari da shi da kawo talauci? Aiki ne na Allah, ba mu dawo ma Allah ba ne, don haka Allah ya jarabe mu. Amma yanzu suna nan suna cewa ai Buhari ya kawo wannan talauci. To wallahi bai isa ba, ba aikinsa ba ne, aikin Allah ne. Mu ne kuma muka lalace. Allah bai, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza ma mutane ni'imar da ya musu sai sun canza halayensu. Ba mu da kyau. Kowa ya duba sai duba ya gano shi kanshi bai da kyau. Shi ya kawo muna duk wannan damuwa. Amma Buhari bai iya komi cikin wannan. Kuma kasancewa ma mun ɗauka Buhari zai iya wani abu ne, don haka Allah ya jarabe mu. Wallahi. Saboda hakan ga kowa na da nashi laifi da yake yi, mu nemi gafara Allah kawai shine magani. Saboda hakan ga sai suka danganta wannan abun haka, suka ce mu kawai zuwan kuma ya jawo muna ɗan gashi, an wayi gari ma abubuwa duk sun kukunta, kun zo kun damu mutane, kun ki bari a zauna lafiya. Kamar yadda aka ce mai Izala ko? Ba irin abun da mu ma ba gaya muna ba. Ce wani ɗan Izala ya mutu an ruhe shi, sai gashi ya zama jaki. In ka ce ina ne, sai a can wurin Sokoto ne. In ka je can kuma a ce can wurin Gombe ne. Abun duk ya zama jita-jita. Yanzu ma har da Izala ake karya don a nemi abin da za a ci. Allah ya sauka. To saboda haka sai suka ce to mu gaskiya shu'umci muke da ku, muna shu'umci da kai, kai Annabi Salihu din kanka, wa bi man ma'aka, da ma waɗanda suka yarda da kai suka yi imani. Haisu quhu dil madara, kun wayi gari da dalilin ku an wayi gari ruwa ya yanke muna. Waja'u, mutane kuma sun koma cikin yunwa. Duk zuwan ku ne ya kawo muna wannan dan gashi, kuka takaro muna wannan lalurori gashi nan. Hala sai Annabi Salihu ya ce musu da'irukum ma'akum, shu'umcin kuna tare da ku, ku kuka jawo ma kanku, kuma ba ku da kyau. An ce ku dawo, ku dawo ma ku bauta ma Allah wanda ya halicce ku ya muku komai, kun kiya. Me zai sa Allah ba zai jarabe ku da irin wannan damuwar da kuke cikinta ba? Ka gani? Ya ce ɗa'ir muyagun shi'umcin kuna tare da ku, bal antum qaumun tuftanuna, ku dai wayansu irin mutane ne da aka jaraba da alhairi da sharri. Saboda hakan ga in kuna dawowa ku tuban ma Allah, ku yi istighfari, Allah ya dawo muku da ni'imominku. In kuma ba ku yi, to kaɗan na kuka gani. Kama kunna narahul yau, mu ma in har muka yi wasa cewa da ake mutane su je su gyara ƙuri'a ko su je su yi ƙuri'a, suna cewa ba su yi, wallahi kaɗan da muka gani. Kunnen ne jakin na nan zuwa. Don duk aka yi wayi gari muka yi sakaci, 'yan kudun nan suka sake karɓar shugabanci a ƙasar nan, to Allah ji kanmu, Allah ya sauka, Allah ya sa mutane su gane haɗarin da ake ciki cikin wannan. An bi umarni ma an yi, Allah ya jarabe mu da haka. Me kuke gani in muka wayi gari kuma ba mu bi umarni ɗin na Allah ba? Tunda abu ya mun cinci kanmu cikin wannan yanayin ƙasa irin wannan, mun cinci kanmu a haka, kuma baka iya tashi ka gyara shi kai tsaye nan take. In ka ce ma za ka gyara da wani musulmin ma za ka yi fa. To ba shari'a aka zo aka kafa a ƙasar ba? Ba da musulman aka ta faɗa ba? Da musulmi aka ta faɗa. Har wani shehi aka tambaya yake cewa shi koda zai ce zai ba da dama a yi shari'a bai bayarwa, tunda ya san tsohon alƙalin alƙalai zai ce a yayyanka su. Kila ba ni ɗaya na ji wannan maganar ba. Ya ce ba za su ba da goyon baya ba, kuma musulmai ne. Kowa ya ji wannan cikin rediyo. To musulmi ma an ce za a yi shari'a ya ce bai yadda ba. To arne ma in ya zo ya ce shi bai yadda ba, ai kaga yana da hujja. Allah kai muna mafita. Allah kada ka kama mu da abin da wawaye suke aikatawa daga cikin mu. To me Allah ya ce?
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Na'am, Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahadin, a cikin wannan birni din na Samudawa shine wato Hijir.
Wato wani tafki ne bainal Madinati wa Sham, tsakanin Madina da Sham. Wa huwa diyaru Samudu, nan ne wurin zaman Samudawa. Sai ya kasance a cikin wannan wurin akwai tis'atu rahadin, akwai wayansu mutane guda tara, yan mafiya. Eh, mafiya ne na abun nan, sun san kan tsiya ta ko'ina. Yufsiduna fil ardi, aikin su kawai banna a bayan ƙasa, bil ma'asi, da sabon Allah. Min ha qarduhun dananir wa dirham. Wato daga ciki akwai ba da rancen dinarori da azurfa. Allah ya ba su dinari da dirhami, suna da dukiya, za a dinga ba da rance irin na ƙari da ruwa ɗin nan da sauransu. ‘Yan mafiya ne kawai, sun san uban kowa kuma sun san yadda za su yi abun nan. Kuma cikin kowace al'umma ana samun tis'atu rahadin ɗin nan. Ko yanzu akwai irin tis'atu rahadin, duk ƙasar da ka leƙa sai ka tarar da akwai wayannan mafiya ɗin guda tara. Suna nan, ba su adadin su bai ƙaruwa, suna nan. Duk yadda za su yi su ɓata al'amura sai sun ɓata. Musamman yanzu da ake mutane suke ganin cewa wai suna ganin ai Buhari zai gyara abubuwa. To tisadu rahadin ɗin nan nan suna nasu aiki su kuma. Duk abun da ya shirya, mafi yawancin yaran da yake tare da su duk nasu ne. Yana faɗin wani abu za su ce kai ku yi mai kaza, ku ƙyale shi, ba an ce shi zai gyara ba, to ya gyara. Allah ka ceto mu.
Amin ya rabbal.
Saboda haka tisatu rahadin ɗin na akwai su cikin kowace al'umma. Aikin su ɓanna a bayan ƙasa da ƙuƙunta ma al'umma, aikin su kenan. Da bashi da ruwa, aikin su kenan. Sun ƙwace duk abubuwa na rayuwar ɗan adam yana hannunsu. Kasuwancin ma ya koma ƙarƙashinsu, sai yadda suka ga dama su juya al'umma. Kuma kasancewa al'umma su sun lalace, ba su koma ga Allah ba, don da sun koma ma Allah da Allah ya ba su mafita. Amma kasancewar kowa kan shi ya sani, to sai duk Allah ya jarabe mu da irin wayannan abubuwa. Allah kai muna mafita. Allah kada ka kama mu da abin da wawa yake aikatawa daga cikin mu. To me ya faru?
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
To su wayannan mafiya guda tara, kalu sai suka ce, kala ba'duhum li ba'din, sashen suka ce masashi, taqasamu billahi, mu kwana da rantsuwa da Allah, da nubayyitannahu wa ahlahu, za mu kwana da niyya ga akansa da shi da iyalinsa, ai man amana bihi, ga duk wanda kuma duk wanda ya imani da shi. Mu bi dare, na qatuluhu laylan, mu kashe shi cikin dare ba wanda ya sani. Thumma lanaqulanna, sa'an nan tabbaci haƙiƙa mu ce liwalihi, ga wanda zai tsaya ma neman jininsa, ma shahidina mahalika ahlihi, mu ba mu san ma yadda aka yi ba. Mu samu wayansu kawai mu cikin mu kawai aje a murkushe shi cikin dare da shi da duk wanda ya ba da gaskiya da shi. In an zo neman jininsa mu ce to mu ma ba mu san yadda aka yi ba, ba mu san wanda ya halaka shi ba. Don hakan ga kawai shikenan magana ta kare, amma huta. Ba mu halarci wato halakuhum, wato halaka su ba, au ihlakihim, ko kuma halakar da su. Fala nadari man qatalahu, ba mu san waye kashe shi ba. Wa inna lasadiquna, kuma mu masu gaskiya ne a cikin abin da muke faɗa. Saboda haka mu tsaya mu yi wannan kawai shikenan, an ma huta kawai. Li'anna shahida li shay'in ghayra mubashirin lahu urfan, domin duk wanda ya ba da shaida akan wani abu, kaga ba shi ya rungumi aikin ba a al'ada dai kamar yadda aka sani. To saboda haka suka ce kawai mu yi haka nan, mu ce mu koma wurin ma ba mu halarta ba, balle ma mu iya ba da wani labari, ba mu san waye aikin ba. To ya za a yi da su?
Sai Allah.
To yanzu ka gani gashi nan kuɗi ba yadda ake kashe mutane ba tsari kawai. Dan adam mai matsayi irin wannan wanda duk duniya muka taru ba mu iya yin ran kiyashi duk da fasaha mu da kimiyyanmu, amma kullum akalla a kashe mutum 50 ko a nan Najeriya, ko ba haka ba ne? To.
To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gushewar duniya ya fi sauƙi a wurin Allah bisa ga a rasa mai imani guda. To in aka zo aka kashe mutanen nan, masu imani nawa ne cikinsu? Ka iya ganewa? Allah kai muna mafita.
Amin.
Allah kada ka kama mu da abin da wawaye suke aikatawa daga cikinmu.
Amin.
To me ya faru?
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Na'am, Allah ya ce wa makaru makaran, suka je suka kulla makirci iri-iri cikin wannan al'amarin na kashe shi Annabi Salihu da shi da wayanda suka yadda da shi. Allah ya ce wa makarna makaran, mu ma muka shirya musu namu sakamako. Bi tajilil uqubatihim, da gaggauta a yi musu uquba. Wa hum la yash'uruna, ko ga jikinsu ba su ji ba. Ba su sani ba, mu ma mun riga mun shirya musu nasu. Suna gamawa su ma akwai abin da za su abun nan, kuma ma Allah ba zai ba su dama su kashe annabin Allah ba. Anna nuraddu ilaihim makruhum, za mu maida musu makircin su qabla an yanfizu ala Salihu, kamin su je su zartar da nasu ga Annabi Salihu din. Ina fatar an gane. Allah ya ce fa ahlaknahum, muka halakar da su, wa anjaynahu min makarihim, muka tsirar da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam daga makircin su. Fa makruhum laysa bisirrin inda Allah, domin duk abin da suke kukkullawa ai ba asiri ba ne a wurin Allah. Shi Allah ya sani, ya san inda suke taruwa suna yin abubuwa. Wa makarullahi sirrun min asrarihi, amma shirya sakamakon makircin Allah asiri ne daga cikin asiransa. Dama abin da sura take karantar da mu kenan. Saboda haka sun je sun kukkulla cikin dare, sai Allah madaukin sarki ya zo ya halaka su gaba ɗaya. Ba magana ta kare ba? To wa zai sake hitowa kuma? An wuce wurin. To me ya faru?
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Thumma shara'a fi bayani ma tarattaba ala makarihim. Sannan Allah ya shiga yana muna bayani abunda suka kukkulla a wurin shirya makircin nasu. Kala ya ce fanzur, ka duba ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aw ayyuhal muhadibu, ko kai abokin magana, kaifa kana aqibatu makarihim, yaya ƙarshen makircin su ya kasance, ya ya faru? Allah ya ce anna da marnahum, mu mun halakar da su ne gaba ɗaya, muka darkake su, wa qaumahum, da su da mutanen su gaba ɗaya, ajma'ina, baki ɗaya. Bisa hati Jibril, aka turo mala'ika Jibril, sun taru suna mitin kawai aka turo mala'ika Jibril yayi ƙara. Aw bi rami mala'ikati bi hijara, ko kuma aka zo aka sa mala'iku suka dinga jiwa su da duwatsu, ya raunaha, suna ganin su, wala ya raunahum, su kuma ba su ganin mala'iku. Da haka Allah ya halakar da su, da su da jama'a su gaba ɗaya. Aka ce Annabi Salihu ya kwashe wayanda suka yi imani da shi da jama'a, sai ja layi kawai, sai ya zamanto su kuma kawai aka keɓance su can kawai, shikenan aka halakar da su gaba ɗaya. Wanda duk bai shiga wannan wurin da Annabi Salihu ya keɓance wannan jama'a ɗin ba, yana cikin wayancan halakakku. Kaga an wuce wurin. Me ya faru?
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Allah ya ce fatilka buyutuhum hawiyatan. Allah ya ce ga gidajensu can rusassu. Nan Allah ya yi nuni kamar ga abun ga bayyane gaban mai abokin magana yana gani. Ce ga gidajensu can rusassu, an halakar da su. Bima zalamu, saboda zaluncin da suka yi, bi zulmihim, saboda zaluncin su, bi kufrihim, da kafircin su. Inna fi zalika, Allah ya ce lallai a cikin halakar da mutanen Annabi Salihu, la ayatan, akwai abun lura, liqaumin ya'lamuna, ga mutane masu sanin kudratina, ikon mu, ikon zartawa mu, fa yatta izuna su wasu. An gane ko? Na'am.
وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce wa anjayna allazina amanu, muka tsirar da waɗanda suka ba da gaskiya bi Salihu, da shi Annabi Salihu, wa hum nahawu 4000, su kwatankwacin mutum 4,000 waɗanda suka yi imani da shi. Ka gani? Ashe ba taron yawa ake so ba, duk jama'a ta shi gaba ɗaya mutum 4,000 ya samu. Don dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annaba an bijiro mashi da annabawa, ya ga wani annabin mutum dubu kaza, Wani mutum biyu, wani mutum ɗaya, wani ma ya zo ya wuce ne shi kaɗai. Sai aka nuno mai wani annabi da jama'a ta ko'ina aka duba, gabas da yamma, kudu da arewa. Ya ɗauka ma shi ne da al'umma, sai aka ce a Musa ne da nashi al'umma. Ya ce sai gashi kuma an nuno mai wani irin wani da jama'a ta ƙasa, ta sama, ta ina ne. Sai ya tambaya, sai aka ce kai ne da al'ummarka. Saboda hakan ga kowane annabin da yadda Allah maɗaukin sarki yake hore mai irin jama'ar da Allah zai bashi waɗanda za su gane kiransa. To kaga shi Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya samu mutane 4,000. Wa kanu yattaquna, Allah ya ce aka tsirar da su da shi Annabi Salihu din, kuma suka kasance suna kiyaye dokokin Allah, suka kiyaye kansu daga shirka da sabon Allah. Wa haraja Salihu biman ma'ahu, Annabi Salihu alaihi salatu wasalam ya fita tare da wanda ke tare da shi ila Hadramaut, a wani wuri da ake cewa Hadramaut cikin ƙasar Yaman ne. Falamma da halaha, idan da ya isa wannan wurin, mata, sai ya rasu. Mata Salihu, sai Annabi Salihu alaihi salatu wasalam ya rasu. Fa summiyat Hadramaut, shi na sa aka ambaci wurin da suna Hadramaut. Yana nan cikin ƙasar Yaman ne, wanda yake manzo Allah har ya ba da misali yana cewa saboda lokacin da za a zo a samu zaman lafiya, don wannan wuri wuri ne wanda yake saboda yawan kashe mutane a wurin ake ce masa Hadramaut. To ya ce za a zo a wayi gari saboda zaman lafiya da Allah zai watsa a cikin ƙasa, sai mutum ya taso daga Sana'a har zuwa Hadramaut, bai tsoron kowa sai Allah, kuma ga kura cikin garken dabbobinsa bata taba su ba, saboda zaman lafiya da za a zo a samu. To wannan wurin nan ne shi Annabi Salihu ya isa ya rasu. Summa bana atba'uhu Madina, sai ainihin wato mabiyansa suka gina birni a wurin, yuqalu laha Hadura'u, ana ce ma wannan birnin da suka gina Hadura'u. Ina fatar an gane. Na'am. Summa zakara ta'ala Ludu ma qaumihi. Wannan ta an yi burki da ita kenan a nan ta Annabi Salihu alaihi salatu wasalam, shine na uku ko? Sai aka ɗauko ta huɗu, shine Annabi Ludu alaihi salatu wasalam tare da nashi jama'a shi ma. Wa adafan ala ahahum, sai aka dosa nashi da ahahun ɗincen da ya zo na farko wajen Annabi Salihu, min qaulihi wala qad arsalna ila Samud akhahum, sai aka ce shi ma waludan. Ina fatar an gane. To.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون.
To shi kuma Annabi Ludu alaihi salatu wassalam shine na huɗu. To kuma shi kisarsa jarabawa ya samu. Duk irin ɓannar da kake tunani a yau duniya ake yin ta, to al'umma Annabi Ludu alaihi salatu wassalam sun yi kila hiye da ita ma. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kun bi hanyoyin na gabaninku taki da taki, tako da tako, har in an samu wani daga cikin al'ummar da suka shuɗe ya shiga cikin ramin damo ya yi surkulle na tsafi, sai an samu cikin wannan al'umma wani ya aikata. To saboda hakan ga su mutane al'umma Annabi Ludu alaihi salatu wassalam, duk abin da baka tunanin dan adam zai iya aikatawa, to su sun aikata shi. Irin caca ɗin nan kala-kala da ake yi yau, irin su na mine ne ake ce mata? Bet Naija, irin su snooker, irin su kwaku, irin su word da sauran dai duk, irin su lido, irin su karta, duk wata caca da ka sani yanzu za a fito da ita ta kwarewa, to mutane Annabi Ludu su suka fara ta. Duk wani fitsaranci da za ka san ɗan adam na yi, to su wa'annan mutanen sun kware akan wannan abu. Har kulob suke da na gasar tusa dirat, a zo a zauna kawai, in wannan ya ba da nashi, wancan ya bayas. To in ba shiririta ba, me yayi wannan? Kuma sai Allah ya jarabe su, ba su da sha'awar mata sai dai maza 'yan uwansu. In mutum ya ga kashi ko ya ji warin kashi zai daɗa hanci, amma a ce wai wurin yake sha'awa, to wani gamsawa za ka samu a cikin irin wannan? To aikin su kenan. Sannan namiji ina ya ga mahaifa? To mani ya shiga cikin jikinsa, ina zai je?
Likitoci sun ce in aka zo aka sama mutum maniyi aka yi luwaɗi da shi, to wannan maniyin tunda babu mahaifa da zai je abun nan, to zai dinga taruwa ne. In ya taru yayi yawa, sai ya haifar da wata tsutsa mai abun nan ƙayoyi. Sai ta wayi gari aikinta shine, abincinta shine wannan maniyi din. In an zo an yi luwaɗi da wannan mutum, shine abincinta. In ko ya zamanto ba a yi luwaɗi da mutum ba, to sai ta zo ta dinga wajen abun da kewayawa ɗan adam. Wajen da ɗan adam yake yin bayan gari, na ɗaya yake kamar noti haka, yadda ka san ana naɗe noti haka yake. In ka je za ka yi bayan gari, sai ya buɗe haka, ya haka, ya haka, ya haka, sai ya buɗe, sai bayan gari ya hito. In ka gama sai ya naɗe, ya naɗe, ya naɗe, ya naɗe, sai ya koma ya tsuke. To in ta zo ta rasa maniyin da za ta ci, to sai ta zo tana cin wannan noti ɗin. Sai ta dinga cin noti ɗin ɗan adam, tana ci, tana ci, tana ci, yana walwalewa, yana walwalewa, sai mutum ya nemo pampers. Sai mutum ya nemo pampers, tunda in ka riga ka abun nan ɗin ba makariya, don da abun ya walwale shi kenan. Kun ga ai akwai pampers na babban mutum ko? To sai ka din mutum ya samu pampers ya aje. Daga ƙarshe aka ce in ta zo ta abun nan ta cika, ta cika, sai ta fashe. To in ta fashe, daɗa in kwanan ɗan adam ya ƙare shi kenan, sai ya mutu. To me aka samu cikin wannan mugun aiki? Saboda haka musiba ce ba ƙarama ba. Mutanen Annabi Ludu alaihi salatu wasalam su suka fara wannan mugun aiki, luwaɗi. Allah shi kare mu. To shine Allah ke ba mu labari, ya ce wa Ludan, shi ma Annabi Ludu alaihi salatu wasalam, shi ba ya zo wurin jama'a sa ba ne, ko wayannan mutanen da aka aiko shi ba cikin ɗan uwansa ba ne. Kun ga shi Annabi Salihu an ce akhahu, amma shi kaga sai aka ce wa Ludan. To shi ma ya zo, amma cikin mutanen ba ƴan uwansa ba ne. Shi ne sa ya samu matsala, kuma sai ya zo ya auri mata a cikinsu. Sai matar ta haɗa kai da danginta. In ya yi baƙi matasa sassa, sai ta inda rana ne sai ta tara haki ɗanye, sai ta kunna wuta. Kaga hayaki zai tashi, da an gani sai a zo a matsa mai, sai ya ba da su a yi luwaɗi da su. In kuma da daddare ne, sai ta tara shifci. Mun san shifci ko? Irin wanga da ake yin gidan bunu da shi. Sai ta tara shi, in ta tara shi sai ta kunna wuta. Da wuta ta tashi sama aka gani daga gidan Annabi Ludu, to an san yayi baki, sai a zo a ce dole sai ya bayar da su a yi luwaɗi da su. Wannan luwaɗin ta ko ina yin sa ake yi, da kan hanya ne, ƙofar shaguna ne, ko ina. Har ta kai Annabi Ludu alaihi salatu wasalam bai zama cikin garin, tun da dungudungun asuba zai tashi ya bar garin. Yana da wata gona, an ce ta kai kilomita kusan 20 da wani abu, sai je can wurin. Can yake zuwa sai yamma ta yi sannan ya dawo gida. Saboda da ya hito aka gan shi, sai ƙato ya zo ya kwanta, ƙato ya haushi, ce to ka je ka gaya ma Allah ya zo ya abin da zai yi. To yana can gona sai Allah ya komai wayannan mala'iku. An ce su tara ne, wani bayani aka ce su bakwai ne. Akwai Azra'ilu ciki, mai ɗaukar rai. Wai me yasa mutane ba su sa Azra'ilu ne? Sunan mala'ika ne ai. In ka sa kowa, ko duk sanda aka ambata sai kowa ya waiga. To shari'a ta ce makaruhi ne irin wayannan sunan. Kaga sunan mala'ika ne, amma duk ka sa wannan sunan kan ai sai an ji tsoron shi, da an ji an faɗa sai an waiga an duba. Allah ya sauka. To saboda hakan ga Allah ya turo wayannan mala'ikun su bakwai ko su tara ko dai yadda malamai suka ce. Suka taso suka zo, tunda dai bai zama gida, yana zuwa gona ne, can yake zuwa ya ɗauki lokaci. Suka je suka same shi a gona, suka ce to, suka gaishe shi, ya gansu, ya ga suna zuwa sai hankalin shi ya tashi. Ya ga cewa irin samarin da ake so ga su ko gemu ba su fara ba, samari ne sassa. Ya ga gasu sun zo mai, sun ce kuma mu baki ne, mun zo ka saukar da mu. Bai san mala'iku ba ne.
Ya yi shiru. Suka ce akwai wani abu ne? Ya ce a'a. Kasan annabawa duk daidai yadda mutane su suke, suna ƙoƙarin ruwa ma mutane, jama'a su asiri. Ya ce to, suka ce to mu je. Aka kamo hanya. In aka yi tafiya, aka yi tafiya, sai ya yi dan ajiye zuciya, ya ce yaya, me ke faruwa ne? Ce ka wayannan mutane su ne mafi sharrin al'umma a bayan ƙasa. Ce to ba komi, mu je. Ita tahowa da su har aka shigo gari, ana ganin su sai aka sheka da gudu, ana wayarin tsakanin juna, ga Lutu na ya zo da samari masu kyau, kaza da kaza da kaza da kaza. Aka je aka yi cacirin dokowar gidansa. Yana zuwa aka ce ka ba mu su kawai, kai baka more musu kuma baka bari a more musu, ka ba mu su kawai, kai ka san abin da muke buƙata. Ya ce musu in abun nan kuke so, ga ɗiyan al'umma ta mata, ku aure su, ya fi muku wannan kazanta da kuke yi. Ka ce sam, kai ka san mu ba bata lokaci ne yanzu yin wannan, don haka ka ba mu wa'annan kawai muke buƙata. Annabi Lutu dai yana ta ƙoƙarin ya ruhe ma mala'ikun abun nan, bai san mala'iku ba ne kuma su sun san komi. Ya shiga da su zaure ya kulle kowa, sai wasu suka bi ta katanga suka ketara suka je. Kowa na yaso son ga wanda yake so, ba su san mala'iku ba ne. An ce nan cikin mala'ikun wani ya sa fiffike shi ya make musu huska. Wala kadara wa duhu an daifi faɗa masna ayunahum fa zuqu azabi wa nuzur. Kawai sai wani mala'ika ya sa fiffike ya mare huska, he da gaba da baya duk ya koma keya, sai lalaben hanya. Ya zo sai ya ce kai, lau anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Yace wallahi da ina da ƙarfin da zan huskance ku, ko kuma in samu wasu jama'a a wani wuri su taimaka mini a kanku, da na yi. Sai suka ce mai kakka damu, mu mala'iku ne, wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne, mun zo aikinmu, saboda haka ka yi haƙuri, ai mun ga duk irin haƙurin da ka yi, saboda haka mu ya je ya yanko musu dan wani maraki ya kawo musu don su ci, sai ga kallon shi kawai suke yi. Sun ga irin haƙurin da ya yi, irin yadda suka ga mutanen na ta kai kawo akan abu. Sai kai haƙuri, mu mala'iku ne, wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne, mun zo mu yi aiki ne akan al'ummarka. Ka yi haƙuri da daddare da ka kwashi iyalinka da abun nan ku tafi, amma cikin iyalinka ɗin nan akwai ita wannan matar wadda ka aura nan tana tare da su. Duk abin da ka ga ya faru kar ka tsaya ceton kowa, ka wuce kawai, don ita ma za a haɗa da ita. Shikenan Annabi Lutu ya ce to, ya ce ba a halaka su yanzu cikin daren ga? Suka ce mashi alaisa subuhu bi qarib, asuba ba kusa take ba, kwana shekara nawa kana ta fama da su haka, kai haƙuri da asuba dai dungudungun asuba ku hita ku abun nan, ko ka ji matarka ta yi wani abun nan, ko ka ji wani rubi a bayan ka, kakkawai ga ku tafi kawai. Shikenan an fita ana tafiya, ita matar ta ji rugugu yana faruwa, ta ce kai bari ta dan waiga, tana waigawa sai aka kwamce ta nan wurin. Annabi Lutu alaihi salatu wassalam ya hita da wayannan wayanda yake tare da su, aka halakar da saura kawai. Kowa aka ce da ducinsa daga cikin jahannama aka ɗauko duci ɗin. Ko ina kake, inda duk kake sai ducinka ya bi ka can ya kaso ka. An ce Kaba tana tsare mutum koda da laifi, amma duk mutanen Annabi Lutu koda akwai mutum can shiyoyin sai ducin nan ya cin mai ya halaka shi. Haka aka bi su duk aka halakar da su. Shi na sa shari'a ta ce in aka kama mai luwaɗi a hau da shi gidan sama hawa mai tsawo a turo shi ya faɗo. Wasu kuma suka ce shi ma dai jehe shi za a yi. Malamai dai sun yi maganganu daban-daban. Bayan duk an gama an halakar da su gaba ɗaya, mala'ika ya sa fiffiken shi sai da ya tafiya kwana 40 a ƙasa. Aka dinga yi musu ina aka saka. Kun san akwai wata wasa da yara ke yi, ina aka saka ko? Wanga ya kama kafa, wanga ya kama hannu, a riƙa mutum ana mai abun nan ina aka saka. Haka aka dinga yi sai da aka kai, sai da ya tafiya kwana 40 cikin karkasa, sannan ya cicciɓo ta min juzuri'a, sannan sun makallaba habihim, sa'an aka yi musu juyin waina. Wurin na nan dasi a cikin map, Zaka tara ko tsiro bai hitowa wurin inda aka halakar da mutanen Annabi Ludu. To Allah shi kare mu. To aikin su kenan luwaɗi. Shine Allah ke ba mu labari. Allah ce wa Ludan, Annabi Ludu shi ma, iz qala liqaumihi, yayin da ya ce ma mutanensa, atatuna alfahishata, shin yanzu ku ne za ku zo ma alfasha? Shine aikin luwaɗi, namiji ya ce namiji dan uwansa yake sha'awa. Yanzu ku diba wannan aikin ma ai yayi yawa cikin al'ummar mu ko? Gashi nan ma ana cewa wai ai auren jinsi. Duk da na ji wani dan majalisa yayi magana akan wannan abun kwanan gama, wai auren jinsi, namiji aure namiji. Kawai kato ya zauna gida, wai wani namiji dan uwansa ke auren shi. A wannan irin musiba mai kama da ita ne? To daura zani zai dinga yi da dan kwali da sauransu ko ya shafa gazar da su fankiki. Wannan lalaci me kama da shi? Allah ya sauka, Allah shi kare mu. Allah ya ce to sun zo ma alfasha ta luwaɗi, wa antum tubsiruna, kuma ku kuna gani, sashen ku suna ganin sashe, kuna kutsawa cikin irin wannan mugun aiki na sabon Allah. To me ya faru?
أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Ya ce a innakum, yanzu ku, la ta'tuna rijala, mazaje ku su wane ne? Kai kuma namiji kai zaka hito tsakani da Allah a ganka ga kanan tsab da kai. To saboda hakan ga duk wanda Allah ya jarraba da wannan musiba din, to zai wayi gari ne bai sha'awar mace. Wayi gari kuma kun kai duk irin wauta dai namiji ya kai a wauta a ce ya wayi gari wai dan uwan shi namiji yake sha'awa. To ta ina zai gamsar da kai? Wurin kashi? Kana jin warin kashi ko za ka rufe hancinka, amma kuma can kake sa'awa ka sa al'aurarka a ciki. To Allah shi kare mu. Me Allah ya ce?
بل أنتم قوم تجهلون.
Eh, shine mun karanta.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Allah ya ce fa ma kana jawaba qaumihi, amsar da mutanensa za su bashi bata kasance ba illa an qalu, face suka ce masa, akhriju ala Ludin min qaryatikum, kai ku hitar da mutanen Annabi Ludu a cikin alƙaryarku, innahum unasun yatadahharuna, wasu mutane ne masu tsalki, masu son a tsalkaka, wai ba wai kada a sadu da namiji, su yi ta su ban muna gari, a kore su. Da shi da 'ya'yan nashi mata da kuma matarsa mai imani wadda take tare da shi. Sai suka ce a hitar da su min qaryatikum, ku fitar da su daga cikin alƙaryarku, innahum unasun yatadahharuna, wai su mutane ne masu tsalki, masu nema a tsalkaka, min adabari rijali, daga wurin kashin mazaje. To mu shi muke so, su yi ta su ban muna garinmu. Kaji fa annabi Allah suke gaya mu haka. To me ya faru?
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Na gaya muku shi ba ɗan garin ba ne, amma ya auri mace a garin. Allah ya ce fa anjaynahu, da halaka ta zo, fa anjaynahu, sai muka tsirar da Annabi Ludu alaihi salatu wassalam wa ahlahu, da iyalinsa, illa imra'atahu, sai wannan matar tashi da ya aura a nan, qaddarna, ita kan mun kaddara ta, mun kaddara mata minal gabirina, tana daga cikin wayanda za su wanzu cikin azaba, cikin halaka. Daga ana tafiya ta ce bari ta dan waiga, ta ji rugugu ta waiga, ko tana waigawa dutsen ta zo ya kwamce ta, aka bar ta nan wurin. Shikenan magana ta kare. Me ya faru?
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Allah ya ce wa amtarna alaihim madara, muka yi musu ruwan duwatsu na wuta, fa ahlakatuhum, duk wannan duwatsun suka zo suka halakar da su. Ko ina kake naka dutsen sai ya bi ka can ya halako ka.
Allah ce fasa'a madarul munzarin, ya ce tir da wannan wato ruwan duwatsu irin na waɗanda aka yi magargadi suka kibin gaskiya, bil azabi, da aka yi musu azaba da wannan ruwan duwatsu din. Umdiru madaral azab, an yi musu ruwan duwatsu na azaba, li'annahum ma amilu ala muqtada inzari allazi unziru bihi, domin ba su yi aiki ba akan abunda gargaɗin da aka yi musu na su gyara ayyukansu, su gyara, ba su yi aiki da abunda aka yi musu gargaɗi da shi ba. Wajaru ala jahalihim wa itba'i hawahum shahawaniya alfahisha, suka jawo makansu wato bisa ga jahilcinsu da kuma bin son zuciyarsu na sha'awa, suka jawo makansu aikin alfasha. Wa madarul azab, sannan kuma ruwan azaba ɗin nan sirrun min asrarihi, yana daga cikin asirrai na Ubangiji wani ba wanda ya sai shi Allah din. Saboda haka dama sura abin da take karantarwa kenan. To haka su ma aka gama da su, kaga an gama da wannan. To menene?
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، آلله خير أما يشركون.
To wa ba da urudul qisasi, bayan an gitta muna wa'annan kisoshi din, wa ma yantaju minha, da kuma irin abun da aka cire wato sakamako daga wa'annan abubuwa, min annahu ta'ala indahu asrarun, na cewa shi Allah madaukin sarki yana da wasu asirrai, la yadaliu alaiha illa man iktarahu, babu wanda ke cinkaye da wa'annan asirran na Ubangiji sai wanda ya zaba, bil falahi, da rabo, wannan jati, da tsira. Atba zalika bi zikri mashahidil kauni, sai Allah ya biyo muna abubuwan da suke fake na asa'ati, na tashin alkiyoma, wa hawalil qiyama, da kuma firgice firgicen tashin alkiyoma. Sai tu khairul li abidiha, sai Allah ya nuna muna cewa Allah shi yafi ga abun da su kafirai suke bauta ma. Na'am.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها، أإله مع الله؟
Na'am.
بل هم قوم يعدلون.
Sai kuma Allah ya ci gaba da jan hankalin bayi su dawo su kaɗaita shi a wurin bauta. Allah ya ce amman khalaqa samawati wal ard, shin wanda ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala lakum minas sama'i ma'an, kuma ya saukar muku wani irin ruwa daga sama, fa ambatna bihi hada'ika zata bahajatin, kuma muka tsirar da wato ƙarƙashin ruwan nan da waɗansu gonaki ma'abuta kyawu. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, Allah ya ce baya yiwuwa gare ku ku tsirar da itaciyar wannan abun nan, itaciyar wannan wato da ruwan nan, ruwan da Allah ya saukar, ba ku da izinin da za ku iya fitar da itaciya a ƙarƙashin wannan ruwa ɗin. Inda Allah zai ba mu dama a cikin wannan halitta da Allah ya yi muna na wa'annan abubuwa na rayuwa na 'ya'yan itace da abinci, ya ce mu hitar da duk duniya, mu haɗa fasaha mu da kimiyya mu mu fitar da itaciya guda, za mu iya? Ƙwaya guda ta hatsi za mu iya hitowa da ita? Ba za mu iya ba. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ce to duk shi ya yi muna irin wannan, wanda mu inda za a ban mu mu yi, ba za mu iya hitar da itaciyar nan ba har ta kai matsayinta da ake buƙata na zamanta itaciya har tana ba da amfani. A ilahu ma Allah, shin yanzu ashe akwai wani abun bauta tare da Allah wanda ya yi wannan aikin shi kadai? Duk duniya mun taru ba za mu iya yin itaciya ba mu hitar da ita da sayunta, ta hitar da tsiro da abubuwan da ake buƙata, ba za mu iya ba, amma shi Allah ya yi muna. Shin yanzu ashe daidai ne mu haɗa Allah da wani? To la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Bal hum qaumun ya'diluna, Allah ya ce a'a, ba su kawai, su mutane ne waɗanda suke daidaita Allah da wani, da wani Allah. Sai su ɗauki aikin da Allah ke yi su ba wani Allah, kuma alhali wanda suka ba ɗin nan ba abin da zai iya yi.
Mutum ya je sassaƙo ice da kansa, ya yi masa hanci, ya yi masa baki, ya yi mai idanu da sauransu, ya dawo yana neman wai wannan icen kuma ya biya mai buƙata. Lokacin da zai saro shi bai iya kare kanshi ba, sai yanzu bayan ya zama reshe daban zai iya maka kai wani abu. To ai kaga wannan wauta ce. To al'umman musulmi a dawo ma Allah, kada a haɗa Allah da wani. Allah shine ya cancanta a kaɗaita a wurin bauta. To mai gabatarwa ya tsaya, saboda haka lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shi yafe, abinda ya tsanani Allah ya kawo muna saukin sa, wanda ya sauƙi Allah ya ƙara muna saukin sa. Allah ya nuna muna gaskiya gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna muna ƙarya ƙarya nisantar da mu da gare ta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A kafin karanta tambayoyi akwai sanarwa ta farko. Kamar yadda aka saba, akan nemi taimako lokaci-lokaci, don haka yau ma an sanar akwai neman taimako, saboda haka 'yan agaji su zaga. Allah ya sa a dace. Sanarwa ta biyu tana cewa jiya bayan an tashi a tafsiri, 'yan agaji sun tsinci kuɗi a nan filin. Don haka wanda ya san kuɗinsa sun faɗi, ya je can teburin 'yan agaji ya musu bayani yawan kuɗinsa da irin kuɗinsa, sai a bashi kayansa. Allah sa a dace. Wannan kuma tambayan nan ɗayan ce ta jiya wacce muka ajiye ta saboda lokaci ya yi ba ansa ba. Yana cewa, malam, a ƙara jan hankali akan mawadata masu yawan yin kuka akan yanayin da ake ciki. Talakawa suna kuka, su ma da suke da wadata suna kuka, saboda haka a ja hankalinsu.
To wannan bawan Allah ya ce a ja hankalin mawadata yadda aka wayi gari in ka je wurinsu sai ka ji su ma suna kukan babu. To ga kuma talakawa su ma suna kukan babu din na hakika ne. To irin wannan abun da ake yi ai kama ana ma Allah izgili ne. Allah ya baka, illa iyaka wasu bukatu ne kake da wanda baka kai gare su ba, sai kana ganin kai baka da shi. Duk irin halin da aka ɗan adam ya cinci kansa a matsayinsa na musulmi, to ya gode ma Allah. Wallahi wani na can shi lafiya ma yake nema bai samu ba. In ba mu manta ba, cikin maye-maye malamanmu na ƙasa a can baya akwai wanda yake ba mu bayani, yake cewa wata rana sun je gidan wani mutum mai kuɗi a wani gari, sai suka shiga ɗakinsa. Tun daga daddumar da ke shimfiɗe a ɗakin, in ka sa ƙafa sai ka ji ƙafafunka sun noce cikin sanyi. Sun je sun zauna tare da wannan mutum da suka je wurin, sai ji wannan mutum ya yi ajiyar zuciya, sai ce masa lahiya? Sai ce a ai wasu dai sun rako wasu duniya ne kawai. Sai ya ƙyale shi, sai ya ci gaba da magana da shi mai gidan, saboda ya riga ya ga cewa ya shiga wani fanni kuma daban. Bayan sun hito gidan wannan mutum ɗin, sai ce masa mu je ka raka ni asibiti mu gaida wasu mutane. Ya ce kuma a garin shi bai san kowa ba. Sai suka tashi suka je asibiti, suna zuwa sai suka tarar da babban mai kuɗin garin baya da lafiya. Shi suna shiga inda suka shiga, shi suka fara gamuwa da shi. Mutane sun kewaye shi, ana ƙoƙari ya sha kunu, ya kasa shan kunu. Sai ce to ga wurin da zai mai wa'azi, bari ya abun nan. Sai ji suna sai ji ana magana cewa ai shine babban mai kuɗi a nan. Sai yake cewa, sai mutane suka ga da suka ga cewa alaman malami ne, sai suka ce akara maka lahu, kai masa magana ya sha kunu, mun yi mun yi da shi ya sha kunu ya kasa. Sai ce Alhaji ka sha kunu mana. Ya ce ba zan iya ba, in na sha ma amai zan yi. Sai shi malamin ya ce masa to ya ce masu jama'a din ku yi haƙuri ku ƙyale shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tukrihu mardakum bi da'am fa inna Allah yud'imuhum wa yusqihim, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace kada ku tilasta marasa lafiyan ku da cin abinci ko shan abun sha, Allah na ciyar da su yana shayar da su. Yace ku ƙyale shi.
Sai suka hito, sai mutane na labari cewa ai shine babban mai kuɗi a nan garin. Sai shi wannan wanda ya yi numfashi can gidan can na mai kuɗi, sai ya sake yin ajiyar zuciya, ya ce lahiya? Sai ya ce ashe dai duk yadda Allah ya bar mutum ya gode ma Allah. Yanzu wannan shine babban mai kuɗin garin nan, kuma gashi lahiya ma ake nema ya rasa. Kunu ma ake so ya sha, ya kasa shan kunu. To saboda haka ashe kaga duk yadda kaga Allah ya baka, to wallahi ni'ima ce Allah ya maka. Baka sanin kana cikin ni'ima sai radda Allah ya jarabe ka. In Allah ya ga dama sai ya jarabe ka, ko da ciwon kai Allah ya jarabe ka, wa zai taya ka? Akwai wanda zai taya ka? Kai ɗaya zaka ji abunka, kai ɗaya ka san abun da kake ji. Ko matarka ba za ta yadda ba ita ma a yan mata rabi, ko za a shawarce ta ta yadda a bata rabi? Ba za ta yadda ba. To ashe kai kaɗai za ka ji abunka. To mu gode ma Allah duk halin da muka cinci kanmu. Irin wannan abun da muke yi ne, kamar mutum ne yana da iyalinsa, yana yi musu komi da komi, su je kullum gidansu suka je sai su ce to su dai suna nan suna zama haƙuri. Tsakani da Allah in ka ji ranka zai daɗi? To a ce Allah na maka komi, kila wasu bukatu ke gare ka. Na gaya muna cewa da yawa a yanzu ba wai talauci a akwai ba. A can baya in mutum zai yi amarci ma sai ya je ya aro riga, ko ba yi lokacin nan ba? Akwai masu aikin su kenan, su sana'a su kenan, su dinga ba da aron riga a biya su kuɗi, in an gama biki a dawo musu da ita. To yau mutum nawa suka rage suna wannan? Wani angon ma in ga maka cikin rana guda sai ya sa kaya 10 da ita amaryar, ko ba haka ba ne? To ashe kun ga yanzu an fi wadata, amma bukatu ne suka yi ma mutane yawa yanzu, saboda kyallin duniya da aka zubo ma mutane. Mutum ne yana samun kuɗi, albashin shi bai wuce 30,000 ba a wata, amma lalurar shi ta kai 100,000. Yaushe zai gane ya wadata? Zan yi kaza, zan yi kaza, zan kowane wata yana da intro. Kowane wata akwai wani abu da ake bin shi, tunda ya riga ya shirya zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. To yaushe wannan lalura za ta ƙare? Saboda haka matsalar mu kenan yanzu, ba wai talauci ne ma mutane yawa kan ta haka nan ba, ana samu, amma abin da ake samu bai isa ga bukatu ba. Sai dai a daure a yi aikin alhairi kawai, kamar yadda kuka ga yanzu malam ya sanar da a ba da taimako. Amfani da lokaci ne, mutum bai amfani da lokaci ba shikenan. Dama ce Allah ke ba ɗan adam, ka daure ka yi. Aikin alhairi yana kare mutum daga makasa ta shari, kamar yadda hadisi ya zo. Kana iya ka faɗa cikin wata musiba, amma da dalilin wani alhairi da ka yi, sai Allah maɗaukin sarki ya sa sai kaga kawai ka samu mafita, baka san dalili ba. Kila mota ta faɗi da kai za ta kama da wuta, ga ka kila ka ɗaure kanka a ciki, amma da dalilin ayyukan alhairi da kake yi na irin taimakon nan da sauransu, sai ka tarar da kawai Allah ya baka mafita, ka kace wannan abun ka fita, sannan ta kama da wuta. Masari usu'i kenan. Da yawa Allah na yi ma mutum taimako da irin yan wa'yan ga abubuwa da yake yi, yana ganin ba komi ba ne. Saboda haka mu yi amfani da dama da Allah ya ba dan adam, kada mu yi sakaci da ita. Allah ya ba mu dacewa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Alhamdulillah, insha Allah wannan su ne ƙarshen tambaya da za a karanta. Za a gabatar da addu'a, kuma akwai jama'a masu neman addu'o'i, mutane daban-daban masu matsaloli daban-daban. Kowa yana buƙata a sa shi cikin addu'a domin shi ma mai buƙata ne wajen Ubangiji. Don haka a yi addu'o'i, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana, Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Kuma akwai waɗanda suke aikowa da abubuwa ga masu sauraron karatu, kamar masu shayi, masu goro, masu ruwan sanyi, duka a sa su cikin addu'o'i. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Arama.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka, mun ƙasƙantar da kai gare ka, Muna tawassuli da waɗannan ayoyi da muka karanta, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malumanmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ji kan a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka ji kanshi, Allah ka kai haske kabarinsu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka sa aljanna ce makomarsu da mu baki ɗaya. Ya Ubangiji, muna roƙonka malam da yake karantar da mu ƙofar wannan gida, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka biya masa buƙatunsa na alkhairi. Mu da Allah ka ba mu iko muka saurari wannan karatu, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da mu, abubuwan da ake karantar da mu na aiki Allah ka ba mu ikon yi, abubuwan da ake karantar da mu na hani Allah ka hane mu zuciyoyinmu da ayyukanmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ƙara ma rayuwarmu albarka. Wannan ƙasa damuwoyi da suke damun mu, Allah ka kwaranye mana su. Ya Ubangiji, muna roƙonka, mun tuba gare ka, Allah ka yaye mana wa'annan damuwoyi. Wannan gari Allah ka ƙara masa albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka ji kan wannan mai gida Baba Kafinta, Allah ka kai haske kabarinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki waɗanda suka rasu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka musu rahama. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ƙara wa rayuwarmu albarka. Mai martaba Sarkin Katagum, Allah ka ƙara masa martaba. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ƙara masa tausayin talakawansa. Allah, muna roƙonka ka biya masa buƙatunsa na alkhairi. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi cikinmu, ya Ubangiji, muna roƙonka ka biya mana. Abubuwan da muke tsoro duniya da lahira, Allah ka kare mu. Muna roƙon Allah waɗanda suke kawo gudunmawa wannan gurin tafsiri, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Allah ka karɓa mana baki ɗaya. Allah ka karɓi azuminmu. Allah ka karɓi kyawawan ayyukanmu. Muna roƙon Allah ka yafe mana laifuffukanmu da kusakuranmu. Allah ka sa aljanna ce makomarmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.